Yanzu ka ɗauko tafiya ne, akwai inda da ka je, akwai inda da ka je. Ai ya kamata kai ma ka gano akwai inda da ka je. Ga babanka ya tafi, ga mamanka ta tafi, ga limamin anguwanku ya tafi, ga wane, ga wane, ga wane ya tafi. Za ka je ko ba ka je ba? Ai in kana so ka samu dolo a duniya, to ka samu mai yin birthday. Ka samu mai yin birthday. In kana so ka san hakikan, ka fahimci wane bai san duniya ba, to ka samu mai yin birthday. Shi ba mai yin birthday ya ɗauka rayuwan karuwa take, shi bai san raguwa take yi ba. Asali yanzu idan Ubangiji ya zo ɗeba ma shekaru, zai ɗeba maka 70 ne ko 100 ko 150. To daga 100 nan sai a fara ragewa. Baɗi saura 90, baɗi saura 80, baɗi saura kaza, saura shekara ɗaya, saura wata 3, saura sati ɗaya. Shi kuma gara ya ɗauka gaba gaba shekarun su ke. To don Allah, me abin birthday ka faɗa? Raguwan shekarun kan ne abin murna? Idan dai shekara 100 Allah ya baka, yau ka yi 70, to saura 30. To yanzu kai dama murnan karewan kai kake yi. Me abin birthday? Kana daɗa matsawa kusa da kabari kuma kana biki? Ai da karuwa suke yi. Yawwa, an ramma haka ne. Da karuwa suke yi sai kai murna, raguwa ba suke yi. Shi kuma dan birthday ya ɗauka karuwa suke yi. A ina baka gane lissafin ba. Yanzu Ramadana ba muna ta azumi ba, watan raguwa yake ko karuwa yake? To shi dan birthday bai gane lissafin ba. Shi ya ɗauka shekarun karuwa suke yi, shi bai san raguwa suke yi ba. Kun gane magana? Kai birthday. An yallaɓon shekarun kan raguwa suke, karewa suke. In saura shekara 2 ka mutu, in shekara ta zagayo saura shekara 1. A lokacin abin da ya kamata ka zage da ibada, ba biki ba. Ka zage da ibada, ka daɗa kusantan Allah. In baka iya Qur'ani ba, ka samu malami sai ka iya karatun Qur'ani. Ka zage da su qiyamul laili, ka zage da lazimtan nafilfili, ka gyara imaninka. Abunda aka yi a baya barkatai, ka yi watsi da su ka tuba. Haka ake, ba biki ake yi ba. Jama'a, mun fahimta? Idan ka haifi yaro, Allah sai rubuta mai shekara 40 zai yi a duniya. In yi shekara 1, yalla ɓoye, shi ma ya ƙara gaba ne. In ya ƙara shekara 2, ba murna ba ne, an zuke ne. In ya ƙara, an daɗa zukewa ne. In ya ƙara, an daɗa zukewa ne, har a zo a zuke su duka. Ita rayuwa ta duniya, haƙiƙan rayuwa ta duniya, Allah a Qur'ani yake cewa wa ma hadhihi alhayatu dunya illa lahwun wa la'ibun.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce wa ma hadhihi alhayatu dunya, wannan rayuwar duniyan ba komai bace. Allah ya ce illa lahawun wa la'ibun, face kawai shagala ce da wasa. Kun ji mai duniyan abin da ya faɗa? Kai in ka ɗauke ta wani abu ne serious, shi wanda ya yi duniyan ya ce wa ma hazihi hayatu duniya illa lahawun wa la'ibun. Allahu duk wani abu da za a yi na shagala. Yanzu war haka inda za ka tafi filin ƙwallo, za ka je ka samu katti ana ta yi ko? Amma inda za ka koma bayan shan ruwa, za ka samu kowa ya watse, coach ya tafi, gola ya tafi. Haka ne ko? Allah ce to duniya ke. Wala'ib shine wasa irin wannan wadda yara suke yi. Za ka je gida ka samu yaronka ya ɗauki kara, ya rataya mishi yadi, ya hau yana doki ne, doki ne. Kai baban ai da ka iya rantsewa da Allah ba doki bane ko? To kai ma yadda ka ɗauki duniya, wallahi Allah ya ce yadda yaron nan kaga ya ɗauki karansa, ka san shi wannan karan in an ƙwace har kuka zai yi. Me yasa me kai ce an ƙwace min doki na ne? Kai dai ai ka san hauka yake. To wallahi yadda ka ɗuma kanka da duniyan nan, yadda kake kallon ta ba haka bane. Baka ganin yara za su je su samu tayan su ko gargare su yi ta karawa. Wannan ya ce ai taya na tafi gudu. Shi bai gane ta ba, shi bai gane ba taya ne take gudu ba, shi yake gudu. Kai ma yanzu abin da yasa ba za ka gara tayan ba, saboda ka gano kai da ka yi gudu. Eh, za ka ji wannan yana cewa ai taya ta tafi tayan wani gudu, saboda yaro ne bai gano shi yake gudun ba. Za ka Da ɗan abun nan ɗin tana cewa 'yata, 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 ko a je a yi wasan tuwo tuwo ne. To Allah ya ce yadda ka ga yaran nan suke kallon abin wasansu, kuma akan abin wasan har su yi kuka, Allah ya ce to kai ma yadda kake kallon duniya kenan, amma ba haka take ba yadda kake kallon ta. Wallahi inda mutane suna bibiyan nassosi na shari'a da yadda Allah ke bayanin duniya, wallahi ba irin wannan tanadin da su yi ma duniya ba. Wallahi ba irin wannan tanadin wallahi da za su yi wa duniya ba. A suratu Muhammad ya ce innama, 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 innama alhayatu duniya ko?
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا، ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah ya ce ilamu annama alhayatu duniya la'ibun wa lahawun. Kun ga irin waccan ayan ne. Allah ya ce ku sani iyakar rayuwar duniya, iyakar misalin rayuwar duniya, Allah ya ce wasa ce kawai da shagala. Jama'a mun fahimta? To wannan shine haƙiƙan misalin rayuwar duniya, shine haƙiƙan misalin rayuwar duniya. In ma ka gane, ka gane, in ma baka gane ba, haka take. Babu wani abu bayan haka.
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم.
Innamal hayatu dunya la'ibun wa lahawun. Kaga dai duk maganar ɗaya ne. To haka Ubangiji shi yake siffanta duniya, wasa ce, shakala ce, ba wani abu bane da gaske da gaske. Ita duniya, wadda ya more ta, wadda ya more ta shine wadda ya addini. Wallahi duk abin da ka yi a duniya in ba addini ba, aikin banza ka yi. Baka ɗana ba, baka more ba. Baka ɗana ba, baka more ba. Allah ya ce alladhi khalaqal mauta wal hayata. Allah shine ya halicci rayuwa, shine ya halicci mutuwa. Ma'ana wa'annan su rayu su mutu, wa'annan su zo, waɗannan su gushe, ana mutuwa ana rayuwa. Allah, me yasa ka ba mu duniya wannan tsari, rayuwa da mutuwa? Allah ya ce liyabluwakum, don ya jarraba ku, ya gwada ku. Jama'a mun fahimta? Saboda haka wanda ya more rayuwar duniya shine wanda ya ɗauki duniya kamar ɗakin jarrabawa ne. Ba haka Allah ya faɗa a Ƙur'ani ba? To haka ya kamata ka dinga kallonta. Kamar ɗalibai ne sun je zana WAEC ko NECO. Lokacin da aka baka takardanka da zaka zana jarrabawa, za a gaya maka awa 1 ko minti 45. Shikenan sai ka zauna ka ci gaba da zana jarrabawa. Idan awa ɗayan nan ya ƙare, ko baka rubuta komai akan fefan ba, da a karɓa ko ba da a karɓa ba? To haka duniya take. An zo ne a bauta ma Allah. Idan ka sake baki ka je kai ta yin abun da ba shi ba ne, to iya adadin da aka ɗiba maka na shekarun suna cika, sai a mai da kai inda za ka karɓi sakamakon jarrabawa. Saboda haka shi mumi.